Ita duk gonar da ta ratsa har abada ta daina ciyawa. Bayan wannan, duk itaciyar da ta ratsa, wannan itaciya ta bushe. In ta yi fitsari, gida 70 zai rushe. Matar wanzami mai fatari da kirgi, mai gane da tantin mota, mai ɗan kunne da tayar mota. Ana da ɗan buda take sa kwalli. Matar wanzami hannun kanan da tabar mata. Tana yin murna wai za a yi wa makaho a rannan da karan da buɗa, sai ka ce aure aka ɗaura. Ya ji tana yin murna wai za a yi wa makaho aiki. To ya hawa muka ƙare. Idi wanzami sai ya fito a gidansa, ya nemi ƙato 10, suka je suka faro dirka, suka zo suka jirge, ga igiya a gabansa, ita ma kamu 70. A bayan ya sa an haƙa rami rami gaba bakwai aka tona. Na ce wanzami, duk wannan ramin mai ne? Ya ce kar ka makaho, in na gama maka aiki, ai su ma zan mutu. A bayan idi na gagar gagawa ya nemi soja dogo, sai ya zube a gabansa. Ka ji ruwan aiki kuma rannan duro guda aka girka. A bayan wai za a yi wa makaho aiki. Idi wanzami, to ni ko da na tashi wai za ka gujewa a idan na matsa ya biyo ni, in na kusa ya biyo, da rarrafe da layar rana, amma mana 70 muka shafe. Idi wanzami amma sai da ya kama makaho, da ya damgi makaho ya mani kamun gazar kuku, ya zo ya haɗa ni da dirka, ya mani ɗaurin huhun goro, da nake abun wasa ne. Yau ya muka gane ɗan wani matan malam. Idi wanzami wanzan na gayar gaza. Idi wanzami ya ba da gane an taka. Idi wanzami ga ƙato 70 a gabansa. Subhanallah, nan kuma ga turmin alawayyo. Da haka ga turmin alawayyo, ga makara, ga shebur, ga diga da magirbi, idi ya dirge a gabansa. Ha, ya maga ni dai sa nake abun wasa ne. Kaji ina nan zaune, nan kuma na sha ɗauri kamar wani huhun goro. Subhanallah. Idi wanzami, nake na tashar gagawa, zan yi tambaya a gare ka. Idi wanzami, kamun ka fara arkin naka zan yi tambaya a gurin ka ba da game an taka, wai haƙin gara ne ko tuwon suna ne? Sai ya ce mana a'a. Na ce idi wanzami, ka sai turmin alawayyo ko an yi rafi a gidanka? Sai ya ce mana a'a. Na ce idi wanzami na kayar gagawa, ga ƙato 70 a gaba, ga ƙasti 70 a gabanka, ganganyen noma ne ko kuwa ɗan ɗaurin aure ne? Sai ya ce mana a'a. Na ce idi wanzami na kayar gagawa, subhanallah, na ji ka kira limami, wai aure zai ɗaura ko kuma zai huɗu ba suna ne ko ko zai yi ma hujjahu? Sai ya ce mana a'a. Ya ce ka tsaya makaho, tambayar da ta fa ishe ni, bari dai za ka baka amsa. Ka ga hatsin da na bayar, hatsin gumbar sadaka ne. Girman alawayyo wannan girman likkafani ne. Ƙato 70 kuma wannan ɗan ɗaukar gawa ne. Shi ko limami shi ne zai maka sallah. Ya ce idi wanzami, ai wannan zancen banza ne, yaya daga na zo aiki har ka ambaci sallah? Ya ce ai akwai dalili, akwai dalili. Idan yana maka aiki, ana maka aiki, wai ko ba rai zai yi halinsa. Idi wanzami ɗan wani matan malam, wancan na gayar ga ni dai ta kake abun wasa ne. Idi wanzami kawayen nan yau daga can da ya motsa Idi wanzami, subhanallah, kamun ya fara aikin nasa, ka san wanzaman kirki in za su yi aiki kowa sai ya ce bismillah. Shi ko wanzami ya ɗauki a zarfa ya maka, da ya kai mini kamu sai ka ce kura zai kama. Karam ya riƙe mini kayi, kan hajji matan ya dafa gadon bayana, annan za faɗa ya kai. Idi wanzami, kada a shafa ruwa ya cire mini naman ƙeya, ya kawo goshi ya jirge. A garin ya gogar soja jijiyar wuya ta tsinke. Subhanallah, ni dai ta nake abun wasa ne. Idi wanzami, dan hajji matan ma ya dawo arkar tasa, ita kura ya fi da gashi. Subhanallah, ko da ya ɗauko arka sai ya raba ta a gayi. Ya kama arkin nasa yana yi ƙaƙur ƙaƙur, yana yi gurjan gurjan, ya soma kosar kosar, yana yi ƙiƙar ƙiƙar kamar ana yankan katako. Subhanallah, kaji yana mana aiki. Idi wanzami yana zuba mana aiki, zafin aiki ya ishe ni. Ga zafin ɗauri, sannan ga zafin aiki. Mutum idi wanzami na tayar gagawa ka ƙaunaci manzan Allah Mustapha Nabiyallah Muhammadu Rasulullah, dan Allah ka sake ni, ka sake ni huta ko ka sami gidan aljanna. Yace kar tsaya makaho, ka ji irin na makaho, ai ka ji tsiyar ta makaho, makaho ya cika rashi, yaushe ma aka fara, ai komi ne wannan har za ka ce in sake ka ka huta. Ni batun da na fara ba na sanin ka sai na ƙare. Subhanallah, ya sake zuba mana arka kamar ana fiɗar ɗan tauri, muna yi gurjan gurjan. Idi wanzami daga nan zafi ya ishe ni. Na ce idi wanzami na tsayar gagawa, idi wanzami ga shadda na, turmin shadda na baka, ga kuɗin ɗinki zan baka, ga zanna bugan na baka, ga agogo ga takalma, amma ka rabe ni huta. Yace kar tsaya makaho, ba turmin shadda ba, ba ta kallon shadda ko kantin kwari ka bani. Ai tun da na fari, ni tun da na fara ba na sanin ka sai na ƙare. Idi wanzami ya sake zuba mana aski, ya zuba mana aska, rannan na yi wawan zango, rannan na buga zango, rannan zafin aski ya ishe ni. Na idi wanzami ga kuɗi na ɗaiɗai ₦5,000 na ba, ni dai ka sake ni huta. Ya ce kai ɗaya makaho, ai ba 5,000 ba, ko bankin ikko ka bani, ai tun da na fara ba na sanin ka sai na ƙare. Idi wanzami ya za ka zuba mana arka kamar ana fiɗar ɗan tauri. Na ji yana mana arki sannan na ji azabar arki. Hai, subhanallah, zafin arki ya ishe ni, na koma rabka salati. Ka ji ina ta salati, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai, subhanallah. Dan hajji matan malam ya za ka zuba mana arka, to daga can da na motsa na yi wata wawar tusa, ai sai ka ce igwa aka harba don saboda zafin aski. Subhanallah. Iri wallahi wannan matsalar gagawa kan hajji matan ka ji yana mana aiki da ya ƙata mai gwauran nihi ɗan garin su sai suka motsa. Subhanallah, duk jama'ar gagawa da mazansu da mata, ka ji tausayi ya ihe su suna la ilaha illallah, yau idi ya yi tsiyarsa, yau ya samu makaho, kuma ya za a yi? Duk sai suka taro, suka zo suka taru gurinsa, suka durƙusa a gurinsa, suka ce idi wanzami, ka ji tausayi na makaho, don Allah ka sake mu ya huta. Yace ku tsaya don Allah, kun riga kun san ni tun ina ƙarami na, na ɗauki halin kakana, duk abin da na fara ba na barin sa sai na ƙare. Sai suka ce wanzami, ka ji tausayi na makaho. Yace to babu ruwana, ko gadon baya ne ba zan saki ba sai na ƙare. Subhanallah.
Ya ji suna ta salati. Jama'ar gagawa nan fa tausayi ya ishe su. Sau daga nan suka tashi suka je kulli, sai suka je su gidan limami. Sai suka ce, "Limami, ai gara ka motsa, ai gara ka tashi, yau Idi ya samu makaho." Liman da ya motsa yana ta roƙon Allah, yana ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, yana subhanallah, yau kuma Idi har da makaho. Subhanallah.